Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallo da masu sauraron wannan channel namu, a mune ma kowa da kowa fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A mai sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku labarai wanda suka shafi jamhuriyar Nijar, yanzu haka muna tafa muku da wasu rahotanni ne wanda suka danganci wato jamhuriyar Nijar ɗin. Kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ga wata muhimmiyar sanarwa. Ga masu so suna turo mana wato ra'ayoyinsu dangane da abin da yake faruwa tsakanin Najeriya da kuma Nijar, za su iya turo mana vocal ta wannan namban da za mu ɗora muku shi a saman wannan WhatsApp, a saman wannan bidiyo, domin ku turo mana wato ra'ayoyinku. Idan mutum ya tashi turo wannan ra'ayi nashi, ya turo shi ta wannan namban ta, sannan bidiyon ya kasance a wuri wanda yake mai shiru, sannan banda zagi, banda cin mutunci, banda kuma taɓa mutuncin wani. Sannan bidiyon a yi shi ya kai kamar na minti 10 haka ko minti 5, duk yanda ka yi ya wadata. Mai sauraro, kafin mu shiga cikin bidiyon dai, har wala yau dai, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribe kamar haka, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Yanzu za mu shiga cikin rahotannin kai tsaye. Za ku ji cewa bayan gori da jakadan Faransa ya yi wa sojojin jamhuriyar Nijar a kan ruwan sha, Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙaddamar da sabon kamfanin ruwan sha mallakar ƙasar ta Nijar. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya rahotanni ya fito a kafafen yaɗa labarai cewa sojojin jamhuriyar Nijar sun kori jakadan Faransa wato Salvin H akan gorin da ya yi wa jamhuriyar Nijar cewa ruwan sha da ake sha a Nijar ƙasar Faransa da kamfanonin Turawa ne suka samar da shi. Inda wannan jakadan na Faransa ya ce, inda ya ce ana maganan 'yanci a irin wannan halin da ake ciki. Bisa irin wannan mummunan kalamai da ya faɗa, gwamnatin CNFE ne ta mayar masa da martani cewa haƙiƙa tana da haƙƙin samar ma ruwan sha a Nijar ga al'umma. Inda ya ce ana maganan ina ake maganan 'yanci a irin wannan halin da ake ciki. Bisa wannan mummunan kalamai ne gwamnatin CNFP ne ta mayar masa da martani ta cewa haƙiƙa haƙƙin samar da ruwan sha ga Nijar ga al'umma ya dangana ne akan gwamnatin jiha, saboda haka ya jira ya ga matakin da gwamnatin za ta gudanar a kai. Jakadan na Faransa ya yi wannan kalamai ne jim kaɗan bayan komawarsa wato ƙasar tasa ta Faransa. Daga cikin matakan gaggawa da gwamnatin mulkin soja ta ɗauka a wannan satin shine ta yanke shawarar janye ruwanta na ƙasa, sannan ta soke yarjejeniyar da ta yi na samar da ruwa a tsakaninta da Faransa. Kamfanin na Faransa ya samar ma da jamhuriyar Nijar ruwa sama da shekaru 22, wanda Janar Tchiani ya ce a wannan kamfani ta daɗe tana cutar da 'yan ƙasar ta Nijar wajen gabatar da ayyukanta, wanda idan kuka kunna famfo ko babu ruwa a famfon, idan ya fitar da iska sai an caji mutum wasu kuɗaɗe. Yanzu haka dai gwamnatin na Nijar ta mai da hankali kan samar da ruwa zuwa ga gwamnatin ƙasa, inda ta kawo ƙarshen kwantaragin da ta ƙulla tsakaninta da kamfanin na Faransa da kuma reshensa. Wannan shawarar ta biyo bayan amincewa ne da tulin dokoki na majalisar riƙon ƙwarya da ta yi na ƙa'idoji da wani sabon kamfani na mallakan gwamnatin da wato jihar Nijar mai suna Le Nigerian. Wannan yarjejeniya ta ƙare ne ranar 31 ga watan Disamba bayan shekaru 22 da aka yi a tare da wannan kamfani ta Faransa. Yanzu dai kamfanin Le Nigerian shine ya karɓi ragamar aikin na samar da ruwan sha a Najeriya daga hannun kamfanin ta Faransa. Mai sauraro, domin mu ji ra'ayinka dangane da wannan abin nan da aka kulla a tsakanin wannan kamfani ta sabuwar kamfani da wannan kamfani,